بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله، فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر، فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban ɗakin taro domin ƙaddamar da littafi na baituttuka na ta'aziyya waɗanda maluma daban-daban suka rubuta domin yi wa juna ta'aziyya bayan rasuwar ɗan uwa, abokin aiki, mai gida Sheikh Abubakar Giro Argungu. Shi yasa aka kira littafin da Diwanul Marathi. A Larabci da yake yare ne mai faɗi, idan aka yi waƙa domin a yaba wani sai a ce mata madah. Idan aka yi waƙa domin a yi wa wani zambo sai a ce mata hija. Idan aka yi waƙa domin a yi ta'aziyya da faɗan kyawawan halayen wanda ya rasu sai a ce rasa. To shi yasa aka ce Diwanul Marathi. Irin wannan waƙoƙi na rasa'i da maluma da dama suka ɗebe wa Ahlus Sunna kewa da su bayan rasuwar Malam Abubakar Giro, shi da wasu bayin Allah ɗalibai suka ga irin darussan da ke cikin wayannan baituttuka, suka haɗa su suka mai da su littafi, wanda littafin shi ne wanda muke ƙaddamarwa a wannan rana. Abin da yasa nake faɗin wannan magana, kada wani ya sha bid'a ya ƙoshi ya ce kaga yan Izala sun ce ba za a yi maulidin Annabi ba, amma suna maulidin malaminsu. To ba maulidin Abubakar Giro muke yi ba, littafi ne muke ƙaddamarwa wanda 'yan uwansa abokan aiki na da'awa suka yi rubuce-rubuce a kan rayuwarsa bayan Allah ya karɓi rayuwar shi. Ba kuma sai na faɗa maka ba, irin wannan sai wanda ya kai ake wa irin wayannan rubuce-rubuce. To ina addu'a Malam Abubakar Giro, Allah ya ƙara lulluɓe shi da rahama. Abu na biyu, bayan kujerata kuma na zo akan kujerar shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau. Ya kamata mu taho tare da shugaba. To amma gaskiyar magana, abubuwa sun taru sun cunkushe. Mun yi doguwar tafiya da shugaba zuwa ƙasar Ingila, inda muka halarci babban taro da musulmai 'yan Najeriya mazauna ƙasar Ingila don aiki ko karatu ko sana'a sun yi gagarumin taro da suke yi na shekara-shekara a birnin Manchester. Mun je da shugaba mun halarci wannan taro na kwana 2. Daga nan muka wuce da shugaba zuwa birnin London, inda aka yi wasu aikace-aikace da tattaunawa da tarurruka na addini tsawon kwana 5. Daga nan muka wuce da shugaba zuwa Istanbul, babban birnin ƙasar Turkiyya, inda muka yi tarurruka da wa'azuzzuka da mitin-mitin da haɗuwa da ɗaliban Najeriya masu karatu a ƙasar Turkiyya da wasu program da gidan talabijin na TRT da dai sauransu. Bayan mun kammala kusan kwanan mu 7 a Turkiyya, sannan muka sake wucewa Saudiya. Muka je aka shiga Madina, aka yi ziyara, aka wuce Makka, aka yi umra, inda mun yi kusan kwana 10, wajen kwana 30 ba mana. Muna dawowa Najeriya da kwana 3, sai kuma aka buƙaci mu sake komawa Madina, mu sake komawa Saudiya. A nan Makka za a yi babban taro na malaman duniya na Rabida da ake yi. Shugaba ya iya ƙoƙarin shi ya ba da uzuri ya tura wakilci, aka ce dole sai ya je da kanshi, saboda shi kadai aka ba dama zai yi jawabi a taron.
A dukkan maluman da za su zo daga ƙasashen Afirka ta Yamma, ba Najeriya kawai ba. Wannan yasa idan muna hira da shugaba, gyangyaɗi yake, bacci na ɗaukar shi. Na ce ya ce ya za a yi? Na ce haƙuri za ka yi, kai ka kama hanya ka juya ka koma, ni kuma ka bar ni Abuja ya riƙe ofis a rage aikace-aikace da ke wurin. Shugaba ya sake juyawa ya koma Makka, aka yi wannan taro na kwana 4. Daga nan ya wuce ƙasar Masar, ya je Egypt, inda ya duba iyalinsa da yaronsa da bai da lafiya, suna birnin Alkahira. Daga nan ya shigo Najeriya. Ya kuma shigo Najeriya, sai ga wannan taron ya taso. Sai ya ce, to sakatare, yadda na wakilce mu a Makka, kai kuma ka wakilce mu a Kebbi. Yadda ni na wakilce mu a gabar, kai kuma nausa ka yamma ka je ka wakilce mu. Wannan shi ne dalilin da ya sa shugaba bai shigo ba. Na faɗaɗa muku bayani don ku gane girman abin da zai sa shugaba bai halarci wannan taron ba. Lalle wani aiki ne shi ma mai kama da wannan wanda za a yi a madadin jama'a. Sannan duk wanda ya duba cikin program na taron zai ga shugaban majalisar malamai na ƙasa, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shine wanda zai yi review na wannan littafi. Da ba yau aka sa taron ba, an sa taron kwanaki kaɗan da suka wuce. Kuma dokta bayan ya karanta wannan littafi daga bango zuwa bango, ya ba da shawarwari, ya kuma amsa zai zo ya halarci ƙaddamar da littafin. Ya gama dukkan shirye-shirye, sai aka samu wasu azzalumai da haɗin kan wasu azzaluman aka zo nan jihar mu ta Kebbi, jiha mai zaman lafiya, da gangan aka shirya mana ta'addanci don a ɓata rekod na cewa wai Kebbi tana zaune lafiya. Aka saci 'yan mata ɗalibai wajen guda 25 daga wata makaranta a Maga, wanda matsala ce da duk wanda yake cikin Najeriya ya san abin da ya faru. Wanda ya sa mai girma gwamnan Kebbi ya ce duk wani taro da duk wasu harkoki na gwamnati a jihar Kebbi ya dakatar da su, ba a ƙara motsa komai a jihar Kebbi sai an gano waɗannan 'yan mata. Kuma cikin taimakon Allah, maluma suna addu'a, jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu, masu leƙe-leƙe suna leƙe-leƙe, masu nemo labarai suna nemo labarai, gwamnati kowa ya daina bacci. Cikin taimakon Allah, waɗannan 'yan mata kuma Allah ya dawo da su. Ba dawo da su ya ba mu sha'awa ba, Allah ya dawo mana da su ba tare da an ci mutunci ko zarafin ko da yarinya ɗaya a cikinsu ba. Irin wannan abu kusan a tarihin Najeriya kusan kana iya cewa shine karo na farko. Da wannan ina addu'a mai girma gwamnan jihar Kebbi, Allah ka saka masa da alkhairi, yadda yake tsayawa tsayuwa irin ta mai daka domin kare mutuncin al'ummarsa, kada Allah ya bari ya gaza. Waɗanda suke nufin wannan jiha da sharri, Allah ka yi mana maganin su. Shi Ubangiji ya san su. Allah kada ka ba su nasara. Allah ka tsare mana wannan jiha da sauran jihohinmu na musulmai. Duk inda wannan fitina ba ta kai ba, Allah kada ka bari ta kai. Wannan shine shimfiɗa kaɗan da zan yi kamin na ambaci abin da nake so na ambata. Babu shakka rayuwa ta Malam Abubakar Giro tana cike da darussa da yawa, musamman ne da Allah madaukakin sarki haɗa mu da shi kuma ya sa ƙauna a tsakaninmu. Malam Abubakar Giro, a rayuwar da muka yi tare da shi, wato banda Allah shi kaɗai ya san sirri da ya ajiye a cikin rayuwar Malam Abubakar Giro. Daga cikin halayensa da nake so, nake ƙauna, nake sha'awa, wato shine kiyaye amana ta ƴan uwantaka da zamantakewa. Malam Abubakar Giro mutum ne da yake da wafa'i wa zamantakewa. Na san tun daga ran da Allah ya sa na san Malam Abubakar Giro har zuwa ran da ya bar duniya, to duk auren da ya yi, in Allah ya dalili na zo ne walimar auren. Duk auren da na yi, in Allah ya da Malam Abubakar Giro shine ya je yi walimar auren. Na yi aure a Jos, za a ɗaura auren ranar Juma'a, ya tashi tun ranar Alhamis ya tafi Jos, ya kwana, aka yi wa'azi ranar Juma'a da daddare. Asabar za a ɗaura auren, ya ƙara kwana zuwa Asabar. Ranar Asabar za a kai amarya Gombe, ya ɗau mota ya sake tafiya Gombe, ya je ya zauna a gidana. An shirya wa'azin walima, aka ce ya je wajen walima, ya ce wallahi ba zai je ba sai amarya ta shigo gidan nan. Haka ya kasa ya tsare sai da aka kawo amarya. Ya ce to yanzu tun da amarya Ta tabbata, bari ya wuce filin wa'azi. Sannan ya wuce kai tsaye filin wa'azi, ya hau kan mimbari. Da safe na zo masaukinsa domin daga wani tsari za a yi don ya koma Kebbi, sai ban same shi ba. Da na buga waya sai na ji har ya kai wajen Darazau, ya gama aikin da ya kawo shi, ko ban kwana bai da buƙatar yi mun, ya kama hanya ya tafi. Na yi aure a nan jihar Kebbi, shi yasa a nan Kebbi ba kuma ne zai iya zare min ido ba a nan Kebbi. Nema jikan mujaddadi ne ta wajen matan shi. Lokacin da zan yi aure a jihar Kebbi, Malam Abubakar Giro ya ce, "Malam Kabiru, yanzu ka shigo cikin gida, iyayen amarya suna kan giwa." Ya ce, "Amma wallahi ba a ɗaura auren nan akan giwa, a Argungu za a ɗaura auren. Ni a ƙofar gidana, ni ne uban amarya, a ƙofar gidana za a ɗaura auren." Kuma haka Malam Abubakar Giro, duk waɗanda aka gayyata zuwa ɗaurin auren, tun daga sarkin musulmi har gwamnonin da muke da su duka, shi ya zagaya ya gayyato su domin zuwa wajen ɗaurin auren. Baƙi, banda Allah ba wanda ya san baƙo nawa ya shigo nan jihar Kebbi. In ka ce baƙi sama da 250,000 zuwa 300,000 sun shigo, ba mamaki. Wallahi gaba ɗayansu Malam Giro da haɗin gwiwar haɗin kan shugabannin ƙungiya na jihar Kebbi shi ya saukar da waɗannan baƙin gaba ɗayansu. Inda ake saukar da masu zuwa bikin kamun kifi na Argungu, sai da ya je buge-buge gaba ɗaya gidajen nan, sai da aka ba musu, muka zuba baƙi bayan Allah, aka ɗaura aure. Ba shi zai ba ku mamaki ba. Ya ce, "Malam Kabiru, ina neman alfarma." Na ce, "Mai alfarma da kake nema?" Ya ce, "A ban dama ne zan biya sadaki." Na ce, "An baka dama." Ya ce, "Alfarma ta biyu." Na ce, "Menene?" Ya ce, "Ka ban dama ne zan yi wa amarya kayan akwati mai." Ya ce wanda duk alfarma da yake buƙata mashi. Na ce, "An maka alfarma." Wato mutum ne idan kana hulɗa da shi, idan har ka ta tashi sai ya zama wai dan kuli kafi mai abu zafi, mai abu na suma kai kana mutuwa. To irin wannan ɗabi'ar ce Malam Abubakar Giro yake da ita. Malam Abubakar Giro ya gayyace ni za mu je wa'azi a birnin Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire tare da Alarama Nasiru Gwandu. Kun san me yake faruwa? An shirya mota da za ta ɗauke mu daga nan gurin mu ratsa ta wayannan ƙasashe har mu je. Na ce wa malam, wallahi ne ban iyawa, na gaji. Na ce kwanaki mun je a mota sai da muke wajen awa 48 kamin mu isa. Na taso daga Gombe na shigo, na ɗauki Alarama Nasiru Gwandu, muka shiga ta Kwanne, aka shiga ta Yamai, daga Yamai muka nausa muka shiga ta Kancare, daga Kancare muka shiga Wagadugu, muka wuce Bobo, muka wuce Yangurgu, daga Yangurgu muka shiga muka je Buwake ya Maskoro, sannan muka shiga Abidjan. Na ce wannan gantalin ban ƙara yin shi, in kana so in je biya min tiket na jirgin sama. Malam Abubakar Giro ya ce ba matsala. Ni ya biya min tiket ɗin jirgin sama, na tashi a cikin awa 2 ina cikin garin Abidjan. Shi kuma ya sungumi Alaramma Nasiru Gwandu suka zagaya wajen awa 40 suna bin hanya suka je. Amma ni ɗan gata ɗan lele aka tura ni a girgi, kuma shi ya biya aljihun shi. Sai da na je na yi bacci na kwana ɗaya, na yi wa'azi na kwana 2 kafin su yi su. To ka faɗa min irin wannan amana ta zamantakewa a rayuwa yanzu, a irin yadda duniya ta zama waye ta menene shago, kowa ya tsira da kanshi. A irin wannan rayuwar ba ma malamai ba, har 'yan ƙananan ƙananan waliyai haka nawa ne a cikinsu suke da irin wayannan ɗabi'un da Malam Abubakar Giro Allah ya azurta shi da su. Saboda haka wayannan halaye ne da a rayuwarmu da shi ba za mu taɓa mantawa ba. Mun je wa'azi wani gari ana ce masa Ijagwagi a jihar Neja, da ni da shi da Alarama Nasiru Gwandu. Mun hau kan mimbari ni da Alarama, Alarama yana kira'a, aka fara harbi da bindiga. Alarama ya ji daram yayi. Na ce to Alarama nan ba kai masa agaji ba zai sauko ya fita da gudu. In ya sauko ya fita da gudu kuma Allah ka dai waye da waye za su rayu a wuri. Na zabura da gudu na hau kan mimbari, na tsaya kusa da Alarama. Wallahi waiwayawa da zan yi, Malam Abubakar Giro ya danno da gudu ya hau kan mimbari yana zaune a gefe na. Na ce kai mai harbi da bindiga, in ka fasa harbe ne Allah ya tsine maka albarka. Malam Abubakar Giro ce kai ba shi kadai ba, uwa ta ma Allah ya tsine mata albarka. Ce in zaka harbe a hada hada mu harbe gaba ɗaya. Me wanda yake gwada maka a shirye yake iya ba da rayuwarsa Wajen kare alaƙa da soyayya ta 'yan uwantaka ta addinin Musulunci tsakaninsu da 'yan uwa musulmi. Malami ne da Allah ya cire masa ganda, bai da lahiya, larurori iri daban-daban, amma kuma aikin da yake yin ka haɗa malamai guda 10 ba za su iya yin aikin ba. Ba ƙoshin lafiya yake da shi ba. Duk wata larura da kasan tana iya hana mutum ɗan adam aiki, Malam Giro yana da ita. Amma wannan bai hana shi mai ba, bai hana shi tsayawa ya ga an yi gwagwarmayar da ya kamata a yi ba. Ana tsakiyar kidnapping a jihar Zamfara, mun je mun yi wa'azi a wani gari a cikin jihar Zamfara, Kwarin Ganuwa, wani abu mai kama da haka. Mun tashi wa'azi wajen ƙarfe 12 na dare. Da muka tashi daga wa'azi sai aka ce akwai hatsari, mu kwana a garin, a ɗauke mu a kai mu Gusau. Cikin daren muka ratsa daji muka je Gusau. Wajen ƙarfe 3 na dare barayi yan kidnapper suka zo gidan da aka sauke mu da alarama, aka sungume mai gidan da duk wanda aka samu a cikin gidan. Mu Allah ya sa mun yi gaba. Na ce alarama ya ce, na ce da mu ma za mu cika baki sai mu ce wallahi mun nuna karama. Bayan mun wuce Gusau, ranar da daddare sai aka ce muna da wa'azi a wani gari, Birnin Tsaba. A lokacin ariyar wato shiganta kai kanka ka san ka sai da rayuwa ne, amma ba lallai ka dawo ba. Muka je aka yi wa'azi, Malam Gero ya zo, an tashi wa'azi ƙarfe 1. Adar ma Nasiru ya ce mu, Malam Kabiru, in muka kwana a garin nan, gobe za mu yi wa'azi ne a wani gari da ake cewa Shagunu. Ya ce ba za mu samu wa'azin ba, duk asibancin da muka yi ba za mu iya samu wa'azin ba saboda nisan da ke tsakanin garuruwan guda biyu da yanayin hanya. Ya ce amma da za mu taso cikin daren mu zo mu kwana a Gusau, to lalle da za a iya isa garin. Na ce to shi kenan, a shirya mu kama hanya mu tafi. Malam Gero har ya kwanta ya fara bacci, aka tara shi aka ce ga Malam Kabiru can da alarama za su jefa rayuwarsu cikin hatsari. Ya ce menene? Aka ce kaji kaji. Nan take ya zaburo ya zo ya ce Malam Kabiru, ya ce tahiyyar tana da hatsari, ba zan bari ku yi ta ba. Na ce aka maka Allah, idan ba mu yi ta ba kuma za a rasa wa'azi. Ya yi shiru, ya ce to kuma ba zan iya sawa a rasa wa'azi ba, amma yanzu abin da za a yi, na fasa kwana garin, mu tafi tare da ku, in za mu isa lafiya mu isa lafiya mu duka, in za a kwashe mu a kwashe mu gaba ɗaya. Haka muka taso da shi cikin wannan daren. Ba mu iso garin Gusau ba sai wajen ƙarfe 3 na dare. Washe gari da safe ya yi mana bankwana, muka wuce, muka ratsa hanyar nan, muka bi ta Yawuri, muka shiga Shagunu, abin nan Agwara. Daga Agwara muka ɗauki hanyar Shagunu. Ba mu isa Shagunu ba, mun tashi ƙarfe 7 na safe, ba mu shiga ba sai ƙarfe 8 na dare muka shiga gari. Wannan ya nuna da mun kwana a Birnin Tsaba da ba za mu samu wannan wa'azin ba. Aka yi wa'azi, aka tashi 12 dare, muka ce wa sarki Shagunu za mu kama hanya mu tafi cikin daren. Ya tara hakimansa, ƙasa ya sauko, ya ce yana kan ɗaku da girman Allah kada ku tafi. Na ce to na yadda, amma bari in baka labarin da ya faru. Da na biye wa sarkin Tsaba na kwana a Tsaba jiya, da ba a yi wannan wa'azin ba. Gobe wa'azin mu a Madawa ne, in muka kwana a nan garin ba za a samu wa'azin ba. In ka idan an je lahira ka ɗauke mu, to zan kwanta in bacci. Ya ce wallahi ban iya ɗauke ba a lahira. Na ce to ba mu kama hanya. Muka taso muka zo muka kwana a Gwara. Muna shigo a Gwara ana kiran sallah asuba. Aka yi sallah asuba muka taso. A wannan ranar ba mu isa Madawa ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Muka wuce filin wa'azi. Ba a dawo da mu masauki ba sai ƙarfe 2 na dare, babu wanda ya ci abinci a ciki. Irin wannan gwagwarmaya ita ce gwagwarmayar da Malam Abubakar Giro ya ƙara rayuwarsa yana yi. Za mu je gari, in ce wai malam ka taɓa zuwa garin nan? Ya ce na zo garin nan shekara 7 ko 10 da suka wuce. Na ce kuma da rashin tausayi ka ɗauko ni ka taho da ni? Ya ce wallahi ni inda na je na ci ba ƙauya, kai ma sai ka je ka ci ba ƙauya. Shi akan da'awa ya ba da rayuwarsa ne gaba ɗaya. Wannan shine abin da yake gwada maka. Wani abu da zai baka sha'awa da Malam Gero shine biyayya ga shugabanci. Wallahi idan shugaba ya ba Malam Abubakar Giro umarni, wannan ɗakin a zo a rushe shi, to sai dai ku san yadda za ku yi, amma sai wannan ɗakin ya je ƙasa. In dai aka ce shugaba ya bashi umarni, umarnin bai ci karo da Qur'ani ba, bai ci karo da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to wallahi sai dai inda rayuwar shi ta kare. Da wannan nake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
ليسأل الصادق ليجزي الله الصادقين بصدقهم.
Haka karatun yake.
وأعد ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم.
Wa yu'azzibal Yayi.
إن الله كان غفورا رحيما.
Inna Allaha, inna Allaha.
إن الله كان غفورا رحيما.
To daga ta Alaramma sake tsallakawa, allazina yuballighuna risalatillahi.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
A'a, to Alaramma sai tsallakawa, walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Sun ja da baya.
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah madaukin sarki ce daga cikin masu imani akwai waɗanda suka gaskata alƙawarin da suka yi wa Allah. Allah ka sa mana Abubakar Giro yana cikin su. Daga cikin masu imani akwai waɗanda alƙawarin da suka yi wa Allah, wallahi ba su ci amana Allah ba, sun gaskata. Sai Allah ya ce fa minhum, daga cikin su, man qada nahabahu, akwai wanda ya riƙe tutar aka yi ta ɗauki ba daɗi har ran da Allah ya karɓi rayuwarsa ya koma zuwa ga rahamar Allah. Allah ka sa mana Abubakar Giro yana ciki. Allah ka sa yana cikin waɗanda suka koma zuwa ga rahamar Allah. Wa minhum man yantazir, akwai waɗanda suna nan suna riƙe da tutar ana ɗauki ba daɗi, suna jiran da su ma za su koma ga Allah. Allah ka sa muna cikin su. Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, wallahi hanyar da suka ɗauko ta da'awa zuwa ga Allah ba su canja wannan hanya su musanya ta ba. Allah kada ka ba mu ikon musanya wannan hanya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu ikon tsayuwa a kanta. Malam Abubakar Giro ba mu cewa dan aljanna ne, amma dai Allah ya masa kyakkyawan cikawa. Mun je mun yi taro tare da shi a garin Rano, taro na ƙasa. Tun da aka fara taron har aka ƙara taron bai yi magana ba. Sai da aka zo ƙarshen taron za a tashi, shugaba ce, Malam Giro, tun da aka fara taro ba kai magana ba, ka yi wa jama'an nan nasiha. Ya miƙe ya ce yana mana nasiha da tsoron Allah, mu sani wata ran duka mu za mu koma zuwa ga Allah. Dare yayi, aka yi wa'azi da daddare saboda washe gari za mu buɗe masallaci. Ya hau kan mimbari ya yi wa'azi. Bayan ya gama wa'azi, dubban jama'a suna tare, ya daga hannu ya ce ina muku bye bye, ina muku bye bye, ina muku bye bye. Ina zaune da shugaba ya taɓa ne ce me gida yake, me gida kan nan yake yi haka, ai zai tsorata mu, sai ka ce wanda mutuwa zai yi. Ashe taron ƙarshe da zai halarta a rayuwarsa kenan. Ashe wannan bye bye da yake mana akan mimbari, yana mana bye bye ne zai koma zuwa ga Ubangiji shi. Daga nan shugaba ce masa, to kan hanyar ka ta komawa gida, ka bi ta Sokoto, akwai taron da za a yi, ka wakilce ni. Ya biyo nan Sokoto ya wakilci taron. Bayan ya gama sannan ya isa gida. Ana washe gari zai rasu, tsakanin magariba da isha sai da ya wa'azi. Kuma darasin da ya yi ne akan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa shagari da safe jikin ya tashi da zafi, aka ce a ɗauko shi a kawo shi asibiti a Sokoto. Har an sanya shi a cikin mota za a ci gaba da tafiya, ya ce ku dakata. Menene? Ya ce ku fidda ni. Aka ce ya za a fidda kai? Ashe shi ya gane ba za a kai Sokoton ba. Yan agajin da ke tare da shi suka ce zufa tana keto masa a goshi, tana ke, suka ce ba su taba ganin malam yana zufa haka ba. Yana cikin wannan zufa sai dai suka je yana cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, yana kalmar shahada, mala'ikan mutuwa ya zana shi. Yayin da suka zo suna faɗa mana, na ce wannan zufa da kuka ga yana yi, Annabi ya yi magana a kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu yamutu bi arqil jabin, mai imani in ya zo mutuwa za ku ga goshinsa yana zufa. Kaga mutum goshinsa yana zufa yayin da zai mutu, Alama ce ta mai imani, alama ce ta kyakkyawan cikawa. Sannan ya cika da kalmar shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Allahumma ja'alhu min ahli aljanna. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghassilhu bil ma'i was thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma jazihi bil ihsani ihsana wa bis sayyi'ati afwan wa ghufrana. Allahumma in kana musina fazid fi ihsani wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'ati. Allahumma la tuharrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Allahumma ghfir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risalati wa matu ala dhalik. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. واغفر لنا اللهم وارحمنا اذا سرنا الى ما صاروا اليه. اللهم اجعل قبورنا رياضا من رياض الجنه ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم ذا الحبل الشديد والامن الرشيد، نسالك الامن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالعهود، إنك رحيم ودود تفعل ما تريد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.